الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 27 ga Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 29 ga watan tara shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar 958 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron da ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani Allah da rahama ya asasa domin da awarsa. Da fatan Allah idan nufi mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Jiya mun fara karatun babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam law kuntu muttakhidan khalilan qalahu Abu Sa'id. Mun kan hadisi ɗaya, biyu, uku, huɗu, muna cikin na biyar, lokaci ya ƙure mana, da haka za mu tashi da kanshi. Imam Bukhari ce qala haddathana Hisham bin Ammar قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا زيد بن واقد عن بسر بن عبيد الله عن عائد الله أبي إدريس عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذ أقبل أبو بكر آخذا بطرف ثوبه حتى أبدى ركبته، فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن صاحبكم فقد غامر. فسلم وقال: يا رسول الله، إني كان بيني وبين ابن الخطاب شيء فأسرعت إليه ثم ندمت فسألته أن يغفر لي فأبى علي، فأقبلت إليك فقال: يغفر الله لك يا أبا بكر ثلاثا. ثم إن عمر ندم فأتى منزل أبي بكر فسأل: أثم أبو بكر؟ فقالوا: لا. فأتى إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فسلم، فجعل وجه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يتمعر حتى أشفق أبو بكر فجثى على ركبتيه فقال: يا رسول الله، والله أنا كنت أظلم مرتين. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت، وقال أبو بكر صدق، وواساني بنفسه وماله، هل أنتم تاركوا لي صاحبي مرتين؟ فما أوذي بعدها. إمام بخاري حدثنا هشام ابن عمار. هشام ابن عمار shi ya ba mu wannan hadisin ji Imam Bukhari. Shi kuma ce haddasana Sadaqatu bin Khalid, Sadaqa ibn Khalid ya ba mu hadisi, shi kuma ce an Zaid bin Waqid, daga Zaid ibn Waqid, an Busr bin Ubaidillah, daga Busr ibn Ubaidillah, an A'idillah Abi Idrisa al-Khawlani, daga A'idullah Abi Idrisa al-Khawlani, an Abi Darda, daga Abu Darda radiyallahu anhu, Allah kara masa yarda, kale ce: kuntu jalisan inda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama.
Na kasance ina zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, id aqbala Abu Bakr, sai ga Abubakar ya fuskanto, ya taho inda manzon Allah yake. Akhidan bi tarfi thawbihi, ya riƙe wato gefen tufafinsa. Maiwa irin zani ne da ke saura kwarjalle ko gyauto ɗin nan, ya riƙe gefen gyautan nasa. Hatta abda arkubatihi, saboda yadda ya ɗage gyautan yana sauri har sai da gwiwarsa ta bayyana. Abda arukubati, sai da ya bayyana da wato rukuba, mai mana ce gwiwarsa ta bayyana. Kun fahimta ko? Yana sauri. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi na gani sai ya ce, amma sahibukum faqad gamara, lalle abokin naku wato ya yi zurfi, ya yi nisa wajen alkhusuma. Gamar ay khasama, fahimtun hada? Wato abokin naku ya yi khusuma, a fusace ki. Fa sallama, da Abubakar ya zo sai sallama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qala, sai kuma ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inni kana baini wa bayna ibn al-Khattab shay'un, wani abu ya faru tsakanina da Umar ibn Khattab. Fa asra'tu ilaihi, sai ne wato sai ne sauri ne gaggawa zuwa a gare shi. Wannan jumla ma'anarta shine wato sai ne mai wani abu kamar na me zan ce da Hausa ne, eh, yanke hukunci ko sai na yanke hukunci na zartar da maganganu a kansa misali. Kun banci abu? Wato in dai kana katin sira ta sai na Abubakar, za ka fahimci a ɗabi'a shi akwai hidda, ya tarihi hidda. Wato in ka ce hidda, wato irin zafi da kakan ji an ce malam wani yana da zafi. Kun fahimta? Wa lokacin kai mai abu zai wanke ka fes. Ko fahimci wani abu? To da yawa malaman hadisi suna irin wannan zafin tun a nada har yanzu, za ga cewa suna da zafi. Ta haka Abubakar yana da hidda, shi sa da aka yi magana da shi mun kanta a baya, da shi da Bayahude, wallazi ba asa Musa kaza, sai ya ɗauki hannu mene, sai zuwa Bayahude ya mari. Ina fatan fahimta. Baban shi ma ya taba zagin manzo Allah, sai da ya kwaɗa mai mata ko sai zo can bai manzo Allah, ai da zan sara kanshi, annabi ce a dakata tukuna. To yana da hidda, yana da zafi sosai, kuma zafin ya mana amfani musamman bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu na so a lallaba, ya ce ba magana lallabawa ba ce yanzu, magana a yi zafi zafi ne tukuna yanzu. Jama'a kun gano abu? To da shi da abokin nashi Umar kenan, sai abu ya haɗa nan da ne ya yanke hukunci wasu abubuwa wanda ba a fasale su a cikin hadisin ba. Summa nadimtu, to kuma yana wannan zafin kuma nan take sai yana damar abin da ya sai na Umar. Umar yana cewa mutum ne wanda ya san ya kamata. Me sanin ya kamata din? Shi ke da gaskiya a kes din, duk da annabi a hadisin bai bayyana ba, amma a cikin maganin hadisin za a gane cewa Umar ke da gaskiya. To amma duk da gaske shi, sai ga wannan dattijan ya fi ƙarfin ya mai abu kuma a rama. Ina fatan fahimta. Da haka duk da an hau kan shi din, amma sai mene? Ta yi shiru bai rama ba. Shine sai ce fasa'altuhu an yaghfira li, na tambayi Umar ya yafe mun abin da ne masa. Umar bai rafe ba. Aka tafi, ya ce bi shi har gida, yana cewa Umar ka yafe mun abin da ne maka. Umar sai ya shiru. Umar ka yafe mun, sai ya shiru, bai ce komai ba har sai da rufe gida. Abubakar sannan ya kwana. To za mu zo da aka zo wajen manzon Allah, aka koma za a mai da magana, sai ce wallahi Rasulullah, duk sanda ya ce in gafarta mai, sai na ce Allah ka gafarta Abubakar. To amma wa ya san zancen zuci? Ina fata an fahimta. Da haka da Abubakar ya amfani da mene? Zahirin abin da ya faru ne, bai san cewa ya fi mai hayya mai addu'a ba. To amma Allah da hikima yana so ya bayyana da wata daraja ta Abubakar ne, gara ma da ya ɓoye a ciki ɗin bai faɗa a fili an ji ba, dan da ba za mu samu wannan hadisin ba, ko ba haka ba? To shikenan, fa aba alai nai ne da shi sai ya ƙi. Fa aqbaltu ilayka, shi sa na taho zuwa gare ka. Wa qala, sai manzo Allah ce ya gafirullahu laka ya Ababakar, Allah ya yafe maka, in shi bai yafe maka ba Allah ya yafe maka. Salasan, annabi faɗa haka sau uku. Ma'ana in kai Umar ka ƙi ka yafe Siddiq, to Allah ya yafe mashi, ba shi kenan ba.
Summa ata summa nadima Umar, sannan Umar sai ya nadama kuma irin matakin da ya ɗauka. Bai kamata a ce ya yi shiru akan magana ba, ya kamata a ce ya ba Umar Abubakar amsa. Fa'ata manzila Abi Bakarin, sai isa gidan sayyidina Abubakar, ya ɗauka Abubakar tafi gida ne. Fasa'ala, ya tambaya, a thamma Abubakar, Abubakar na nan? A thamma ba summa ba ne, a thamma sa'un ɗin za a samu tosili ƙasa. Ina fatan fahimta. Tambaya ce, zarfi ne na zaman ko makan?
Nan asama ya ce, asama ya ce, Asama.
Eh, attama. Gaskiya ne abin da ya faɗa a rubucin asama ne. Kun fahimta? Asama ne. Kuma tun da ke kanta asamma ne nake karanta shi. Ina fatan fahimta. To ya zama asama sai zama kenan Abubakar ya fusata, ya ji haushin abin da aka yi masa. Kun fahimta? Yawwa. Amma in ya zama asamma, na'am, taka asamma ko sai zama su'al kenan, istifham ne kenan. Asamma Abubakarin. To kun ga amfanin wannan abin, ba mu da littafin nan mai yake da suna, ban kuma koma yana cikin library, mai yake da suna sharhin na Bukhari, Irshadus Sari na Qastalani. To ya fi Bukhari, ya fi Fathul Bari yana wajen tantance irin wannan abin shi kuma. Ina fata an fahimci wannan abin. To sai mu kanta zuwa mako na gaba mu ga me rajihi, asamma ne ko asama, tun duka ya zo da shi din. Amma fassara asamma sai zama istifham, Abubakar yana gida, wanda ya fi kusa da alaka da karatun da aka ce summa ata manzila Abi Bakari fasa'ala asamma Abubakarin, wanda wani shine abin da ya fi dacewa da siyakin karatun. Amma kuma in ya zo da asama din, zai yi tambaya cewa Abubakar ya fasata, ya ji haushi akan abin da aka yi masa din. Amma zahir abin da ya fi kusa shine asumma.
Shi ma ne yana alamar tambaya ne.
Ya dama tambaya dukkan sai tambaya ne. Asama tambaya ne, asama duk zai zama tambaya ne. Kai ma duka naka asama din ne da shadda akan sound din. To Allah samu dace. Faqalu la, sai suka ce a'a, ma'ana ko dai zama amsa ce akan Abubakar baya nan, ko kuma a hamsa ce akan Abubakar bai fusata din ba, bai ji haushi ba. To fa ata ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai Umar ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa sallama, shi ma da ya sallama, faja'ala wajhun nabi sallallahu alaihi wa sallama yatama'aru, sai manzon Allah fuska ta ringa cancanzawa alama fushi. Aka ce wata da ya zo ya zauna a ɓangaren da manzon Allah dama, annabi sai kau da kai, sai ya tashi sai koma ɓangaren hagu, sai annabi ya kau da kai, ya dawo gaba sai annabi kau da kai, ce ka ya rasulullah, dole akwai abin da na yi, ina fatan fahimta, na tubo zuwa ga Allah da manzansa, menene ne kaza da kaza, ko mun ci abu, kuma ga fuskar manzan Allah ta murtuki. Sai ce fajasa ala rukubatayhi, nan da a ko a faja ala nabi sallallahu alaihi wasallam ma'aru, manzan Allah ya ringa canza fuska, hatta ashfaqa Abubakarin, har sai da Abubakar tsoron kada manzan Allah ya hukunci fa da Umar zai halaka akan shi. Ai ashfaqa Allah ya kuna min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghadabun, sai da ya tsoron kada fa wani fushi ya faru daga manzan Allah wanda Umar zai halaka. Fajasa ala rukubatayhi, nan da nan Abubakar da kai sai je gaba manzan Allah, sai ya sa goyon shi a ƙasa ya tsuguna tukuna. Faƙala, sai ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, wallahi ana kuntu azlam, ni ne na zalunce shi ya Rasulallah. Marratayn, an Abubakar ya faɗi haka sau nawa? Har sau biyu. Faƙala nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ba'athani ilaikum, duk wannan fashin da kuke gani ku tuna Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni zuwa gare ku, ban da laifin komai, ɗan aiken Allah ne, Allah ce ka je kai masu wa'azi. Faƙultun kazarta, duk kuka ƙaryata ni, kuka ce ƙarya ne, har da kai Umar kafin ka musulunta kenan. Wa qala Abubakarin sadaqa, Abubakar kuma ya ce gaskiya yake. Allahu akbar. Ku duba inda kawo abun, faqala Abubakarin sadaqa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya aka ni malam Jibrin yau ba jan ba ne? Kamar zaka sa stop malam, pause kai.
Na? By force? A a a. To tana zan ci gaba a wannan duhun? To kun ga advantages da na sa wannan fitilun kenan masu riƙe caji. Ka gani lokacin sai ci gaba da karatu muke yi. To in ci gaba haka? Ba shi yawa. Allah shi kyauta. Amma fa akwai masu yi a nesa fa. Eh? Ba 'yan midiya ba can nan ko yara 'yan ha Islam su ba su dama su zo nan. To shikenan faqala Abubakar, faqala ya Rasul ana kuntu, sai annabi ya ce faqala Abubakarin sadaka. Lokacin da kuka karyata ni sai Abubakar ya ce da ni na gaskiya nake yi. Ina fatan fahimci wannan abun. Abin da ke shara kan shi ne wannan yana isara akan wato ba a gaban ma manzon Allah ba. Kun gane? Da cewa sadakta me ya gaskata shi a gaban shi ne. A gabana ya gaskata ni, ba na nan ma ya gaskata ni. Kuna ƙaryata shi yana gaskatawa. Wa wasani bi nafsihi wa malihi. Sannan Abubakar ya mun goma ta arziki da rayuwarsa, ya bani kansa. Sannan ya ɗauki dukiya kuma ya bani. Annabi ce fa hal antum tariku li sahibi? Shin za ku fita? Za ku fita sabga abokina? Za ku ƙyale mun abokina kuwa ya zauna lafiya? Marrate na annabi ya faɗi haka sau biyu. Aw sala aw fa ma udhiya ba'daha. Sai Abu da yake cewa tun daga wannan rana ba a sake cutar da sai da Abubakar ba, Allah ƙara masa yarda. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To Allah samu dace. To wannan hadisi ka kuma ta dama muna tattauna akan babu mene? Babi ne na Fadl Abi Bakar As-Siddiq. Babi ne ke bayani na falar Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yarda. Allah samu dace. To irin wannan ma fa ya taɓa faruwa har yau da Abubakar dai da wani sahabin, kamar yadda aka samu cewa kamar yadda Malik ke kawo mai Fathul Bari ke nake cewa fa ma udhiya ba'daha ay lima azharahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam lahu min ta'zimihi. Me yasa ba a sake cutar da Abubakar ba? Saboda abin da manzon Allah bai da sabai na girmama sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Walam ara hadi ziyada min ghairi riwayati Hisham bin Ammar. Wannan ƙarin na ƙarshe, wannan kalmar banganta a wata riwaya ba in ba ta shi Hisham dan Ammar ba. Amma ya ce wa ali Abi Bakar ma'a Rabi'ata bin Ja'far qissatu nahwa hadhihi. Irin wannan ta taɓa faruwa da Abubakar kuma da wani sahabi mai suna Rabi'a dan Ja'far. Fa akhraja Ahmad min hadis Rabi'a. Ahmad bin Hanbal ya fitar da daga cikin hadisin Rabi'a ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam a'tahu ardan wa da Abi Bakarin ardan. Annabi ya ba Rabi'a gona, ya ɗauki gona kuma ya ba Abubakar a waje guda ɗaya. Qala faqtalafa fi idqi nakhlatin, sai suka yi saɓani akan dabino guda ɗaya. Fa qultu ana hiya fi haddi, sai shi Rabi'a sai ce wannan dabino yana cikin iyakata ne. Wa qala Abubakar, Abubakar kuma ya ce hiya fi haddi, yana nawa iyakan ne, yana tawa dadar. Fa kana bainana kalamu, ya ce sai muka yi musanyen magana. Kaga Rabi'a bai kai fiqhun Abubakar, bai kai fiqhun Umar ba kenan. Muka yi maganganu. Fa qala Abubakar kalimatun thumma nadima. Abubakar sai daga ya ga mai wata magana, baka magana gaba kuma sai nadama. Fa qala sai ce rudda alayya mithlaha, ka maida min irin kalmar da na gaya ma, hatta ya kuna kisas, zai zama kisasi akai. Na gama baka, ka gama baka. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk yana nuna mana irin yadda jau na yanayin zaman su suke. Mutum baya dan uwan shi laifi kuma ya doge ya ci gaba akan haka din. In ya san yayi ba daidai ba, ba dan sanda ke zuwa ga mai bai daidai ba ko kuma gidan yaro ko lauya ba, shi da kanshi ke ganowa kuma ya ce mene, ya ce a sulhunta a yafe masa. Allah sa mu dace. Sai Abubakar ce to ka maida mun. Fa abaitu, a sai naki. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala. Abubakar da ya ga wannan mutum ya ki maida mai magana da ya gaya masa, shi ma sai ya je manzon Allah sai ya ce malaka wali Siddiq. Ya ce me haɗa ka da Siddiq? Wannan suna haka annabi ke kiran Abubakar Siddiq. Fa zakarar kissa, ya bashi labari tas. Fa qala sai ya ce ajal, Fala tarudda alaihi, ya ce gaskiya ne, bai dace ka ce ka bai dace ka maimai da magana ba. Walakin qul, sai ya ce abin da ma ya kamata ka faɗa akan Abubakar shine ka ce gafarallahu laka ya Ababakar, ya ka Abubakar, Allah shi gafarta maka. Fa qultu qawli Abubakar wa huwa yabki, sai na faɗa, fa walla Abubakar yabki, sai na faɗa abin da Annabi faɗa min cewa Allah ya gafarta maka Abubakar. Abubakar sai juya yana kuka, ma'ana akan irin da manzon Allah ya girmama shi da zai a cikin wannan abun. Wannan akwai darasi mai yawa a cikin rayuwar fa da ya kamata mu tsinta. Akwai mutanen da wallahi in sun ma kankara ba za ka yi musu ne itace ba, dole sai ka haƙura a rayuwa. Amma wata rayuwa muka tsinci kanmu sai ka ga ɗan ƙarami ya ce ai ni don da ke mun karahi ne mai na itace, wai shi yana ganin wata bajinta ce abun nan ne. Wallahi wani ya sha kwana da kaji wace cewa wani ya sha kwana ko in a kuɗi ne ko a ce wani ya sha kwana, to wani a mutunci da daraja ya riga ya sha kwana a wajenka. A barka kuma Allah mai wannan saboda mutum ne mai alkhairi. Kun tuna hadisin Urwat bin Mas'ud da aka zo sulhu Hudaybiya, ya zo yana faɗa manzon Allah sallallahu wai da ka tara in abu ya cakuɗe maka duk guduwa ta su baka. Abarka ce kai ƙarya kake, mu ne za mu gudu mu ba manzon Allah sallallahu alaihi ya kaɗa mai bakan magana. Me ya faru? Ura ya kusa a fusace zai mai da magana, sai ga Abubakar ne sai sun koyar da kai. Sai ce wallahi ba dan kai ba ne, da wani faɗi wannan magana da yau da na mai ninki ba ninki. To me yasa ba zai bar mai yanzu? Saboda akwai alkhairi da mutunci da ke tsakaninsu a can baya. Kuma na yana cewa shine ka zauna da mutane cikin mutunci da daraja. Idan Allah ya baka ɗauka ka bayar. Ina fatan fahimta. Shi ruwa watakila an biya mai ragon suna, an mai kaza, an mai kaza, kaga ba dama mai da magana. Wannan su kuma suna da labarin yadda manzo Abubakar aka yi tarka-tarka da shi da musulunci har aka zo da wannan, ba an sare ne ba muhajiri ba ne. Da kun fahimci wani abun ko? Da haka mu ya kamata musulmi mu san a lissafa muke tafiya. Me a lissafa nake nufi kenan? Shine ba yanayi duk ɗaya kamata ka ɗauki mutane kamar bulo ba. Dole akwai tantancewa da kaza da kaza. Wannan ƙanin babanka ne, da haka kun zo kuna husuma sai ce wani bar wajen nan, ƙanin babanka ne kuma an zalunce ka. Da ka ce baba kai ka san wallahi ni ba ta da wannan fa, ni ba fa ta kai ba, ko ba kai suke ba. Wannan kuskure ne. Sai ka ce shikenan na bari. Kanka ka sayo mutunci ba shi ba. Amma san da ya faɗa ka iya ce bari, sai ka ƙi bari, mutane na kallo sai a ce mene? To awo kanin uban shi ma ya game ya ƙi yadda ya ƙi bari. Ka sai kanka mutunci ko ja ka ja kanka zubar mutunci. Amma an fasa kai aka zalunta din, sai a ce ka yaron ya san mutunci, gashi an mai bari, amma kanin baban shi ne ce daga mai magana sai bar magana. To ya kamata mu zama cikin lissafi a cikin harkokin rayuwarmu. To wani ma uban shi zai iya hana shi ga yaƙi bari, uban da ya haife shi ce mai bar kaza, amma ba zai bari ba, wai shi zai kwato yancin shi. Ƙarshen ta yana zuwa fasa mai kai kuma ya dawo yana kuka, uban ya ce kuma babu ruwan shi, ko ba haka ba? So wa'annan abubuwa suna da yawa. Na faɗa muku wannan sai ku ɗauka ku lissafa a rayuwa yadda take jama'a. Manzon Allah ma an mai irin wannan abun, amma arne ne fa mutumin nan wanda ya ba manzon Allah alfarma shigowa lokacin da ya dawo daga Ɗa'ifa. Kun tuna? Qurayshawa suka ce ba su yadda manzon Allah ba da ya fita ba to kai ya dawo. Amma wannan kafin ya ce manzon Allah ni ka shigo cikin alfarmata, ya je ɗauko ƴaƴan shi da ƴan uwan shi suka zara takobi suka ce manzon Allah mu shiga. Kaga ya mutunci. Radda aka yi yaƙin Badar aka kama su gasan rigis a ɗaɗɗaure a cikin sarƙa. Ya ce kun gani da a ce abin da Mut'im ko in ba na Mut'im da a ce yana da rai in ya ce sake ku duk zan sake ku. Kaga gori ne a gare su. Amma shi kuma biyan shi tukuicin alkhairi ne, duk da ya mutu kafiri, amma manzon Allah bai manta da wannan abin nashi na alkhairi ba, sai da ya jinjina mai yaba masa a wannan abin da yi. Kuma yanzu ƴaƴan shi da yan uwa ba su ji daɗin wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa ba. Ina fatan fahimta. So akwai abubuwan da ya kamata mu ringa kula da su ya ku ƴan uwa, musamman mu da muke da alaƙa da ilimin addinin musulunci, mu zama kyakkyawan abun koyi ga sauran mutane. Allah sa kun fahimci da kyau. Ba ina nufin ka zama dolo wawa ba ne, ba haka nake nufi ba.
Amma akwai abubuwan da ya kamata kuma ka ɗaga ƙafa a kansu, akwai inda kuma za ku yi zafi. Shi yasa ce ba za mu zama a hali guda ɗaya kamar bulo ba. Watan can a jika da zafi inda ya dace kai zafi ɗin, can kuma a ganka da sanyi inda ya dace kai sanyi ɗin, can kuma a ganka tsaka-tsaki inda ya dace a ganka tsaka-tsaki ɗin. Wannan duka an samu su a tarihin manzon Allah da tarihin magabata. Allah sa mu dace. Imam Ibn Hajar ke cewa fil hadithi min al fawaid, babu a cikin naku sai mai sharhi ko? A cikin wannan hadisi akwai fa'idoji masu yawa. Daga ciki fadl Abi Bakrin ala jami'i sahaba. Wannan yana nuna falalar Sayyidina Abubakar Sadiq akan dukkanin sahabbai, cewa ya fi su falala. Kuma yi wannan ko a je cikin abin da na sani, ban san wani sahabi da aka wa manzan Allah irin wannan ba. Yake wato annabi yake fushi in an taɓa shi ba irin sai na Abubakar Sadiq, Allah ƙara masa yadda. Da haka wani nuna mana falala da daraja da kima sai na Abubakar akan duk sauran sahabbai. Ina za ka ƙara gano haka? Ka duba da matsayi nawa ne sai na Umar a cikin addinin musulunci, har manzan Allah sassa ke cewa Abubakar da Umar a cikin musulunci ne kaman kai ne da ƙafa, in ka cire mai kabar mutane abin nan ɗin. To amma yau wannan Umar ɗin ya taɓo wannan, sai ka ji annabi ya manta da shi, ce kaza kaza, ka kau da kai, ka kausa mai magana. Amma ya ce wai za ku da mun da sahabi na, kamar sauran su ba sahabbai ba ne. Kun gane abin ko? Kana ganin girman mutum ne idan ka ɗauko wani babba sai ka gwada shi da shi, ka gane girman gida sai ka ɗauko wani ƙato sai auna shi da shi, a ga wanne fi girma tukuna. Ina fata mata. To ka duba girman Umar, amma da ya zo ya taɓa Abubakar sai aka nuna kamar ma ba komai ba ne, ba shi a wajen ma. Allah dai ya sa mu dace. Wa annal fadila la yanbaghi lahu an yaghadiba man huwa afdalu minhu. Hadisin kuma na nuna cewa ko da kana da falala da daraja, idan akwai wanda ya fi ka, bai kamata ka abin da ka fusatar da shi ba. Shine Umar bai kamata ya abin da ya fusatar da Abubakar ba, duk da yana da falala, amma Abubakar na sama da shi. Malam cewa fi jawazu madhil mar'i fi wajihi. Sannan hadisin yana nuna mana halascin ayabi mutum a gabansa. Ayabi ce a wani babu dama sahibu sunna ne. Ina fatan fahimta, a wani akwai kula da sallah, wani akwai zuwa sallah, yaban a gabanka. Amma sai ce wa mahalluhu idza umina alaihi al-iftitan wal igtirar. Za a yi haka ne idan an aminta cewa ba zai fituni da wannan yaban da aka yi masa ba, ba kuma zai ruɗu da wannan abin ya canza hali ba. Wannan kai mai magana kai za ka karanta wannan kwalwaka. Yanzu Abubakar annabi ya fi ya yabe shi a nan wajen, ya ce Allah ya aiko ni, kun ce ƙarya ne, ya ce gaskiya ne. Sannan ya bani dukiyarsa na yi addini da ita, ya bani rayuwar kasa har da ran shi ya bani. To ya za ku guji da abin nan? Kaga dole yabo ne ko? To Abubakar ma ba zai abin nan ba. Haka hadisin Rabi'a da muka karanta, annabi ya ce dama bai kamata ka mai da Abubakar ba, kaza da kaza. Annabi da to Abubakar da ya je annabi ya yabe shi akan wannan abin, ya jinjina shi. An wancan shi ba aka yi laifi, yau shi ake faɗa kuma a kaina. Abubakar aka ce fa walla, Abubakar ya biki, sai juya yana kuka. Kaga wannan yaban bai wani tasiri, sai ƙara mai imani ma da kankan da kai ga Allah. Amma ka san aka yi wannan aka yabe shi, zai ce ha ha haba, mu na wasa ne, ha mu na wasa ne. Ina fatan fahimta. Ka ce kai ustazu, na ji kana wata kira'a mai daɗi wallahi, kai masha Allah, Allah maka barka. Sai ce ah ba malam, shi yasa duk limaman nan ma muke ganin suna shirme, ya kamata duk a canza su. To kaga yaban ka kai mai riƙe, ka ruɗe shi, ka ruɗe shi. To in ka ga mai rawa kai ne sai ka ƙyale shi. In ya zo kai yana maka ya kaji kira, sai ka ce to akwai malamai da sun yi kira'a, ko ba haka ba? Ya kaji kira, ka ce wallahi malamai da sun yi kira'a, can ma na wajen dan usa dan shi bai kai ka ba, diya kira'a shin kaji wallahi tallahi ya ka sauke melodi. Ina ba da amince wannan abun. Yawwa, kuma kun san wani abu ko? Wallahi da yawa akwai lokacin kamar da Ibn Qayyim ke faɗa, ina jin hadisi ne ma, cewa wani lokacin ko ayyukan alkhairin wani mutum sai halakar da shi. Idan yana aikin alkhairi sai ringa jin fa shi fa wani abu ne, shi ma fa ba dama. Wani kuma sai aikin laifi, sai aikin laifi ya bashi iman da ya fi na wancan kuma. Ya saba wa Allah sai ya koma shiga cikin damuwa, yana ganin to shi ya zai kare ma da Allah.
Yanzu in mutuwa ta zo mashi ya zai yi ma kenan, ya kaza, sai shiga damuwa da nadama wadda ta samu mai da wani lada da matsayin wajen Ubangiji wanda wancan mai da'a bai samu ba. Shi da'a shi ta ruɗe shi, wannan kuma zunubin shi ya mai da shi ya koma cikin taitayinsa. Ana samun haka ko ba samun haka? Akwai mutanen da da'a su take halakar da su. Ka ɗauki sufayen nan malam, yan ɗariƙun nan, ba kyakkyawan misali akan wani abun ba? Eh, mu ɗauki abin da ake cikin na maulidin nan, kamar da muka faɗa a wajen huɗu ba, mutum ne wai aka zo ana abin nan, za ka ce ko tashi a sallah, ana wai yawon ana ralin maulidi, banda ɓanna da sharrin da ke cikin wannan abin na maulidi ɗin fa. Kamar na faɗa muku aji a wajen huɗu ba, ina faɗan wannan ina maimaita ne saboda malaman da suka ruɗu akan wasu abubuwa suka kasa fahimtar matsaloli akan abubuwan nan. A ce malami ne shi Ahlus sunna ne, amma yana ɗaurewa bid'a gindi ta hanyar da bai sani ba, cewa wai idan ana maulidi ai mai yiwuwa ma Allah ya ba su lada a niyyarsu ta san manzan Allah da suke yi. Ina jin kun taɓa jin wannan abun. Na ji wasu malaman suna faɗa wannan abun, na ji wasu Abuja, na ji wasu a Kano suna wannan magana. Har babanmu Dr. Ahmad shi ma ya tafka ya faɗa cikin wannan ƙaton ramu na kuskure. Ka Allah dai ka samu gama lafiya. Dr. Ahmad ɗin nan shine ringa faɗa da bidiyoyin nan fa, dawo shi da ya fara karatun Sahih Bukhari ɗin nan, wasu ƙa'idoji na raddin bid'a wallahi a bakin shi muka ga jin su. Amma wai ke cewa wai ya yarda maulidi bid'a ne, to in aka je lahira ai sai Allah ya kalli niyyar shi ta maulidi da san annabi a bashi ladan, sai kuma a kalli zunubin maulidin na bid'ar da aka yi. To kaga ai zunubin ladan san manzan Allah ai zai danna zunubin maulidin kuma. Yanzu wannan da ka faɗo wani magana, kana cewa su daida ne ko kana cewa su yi? Magana ke tambaya ku, me ake cewa kenan? Ina fatan fahimci wannan abun. Sai magana ta gaba cewa wai Ibn Taymiyya ce ai tayu a ba su lada. Na farko yan ɗariƙa sun kasa gano abu ne fa. Mu bi Ibn Taymiyya a wajen fa malami ne, ba annabi ba ne. Ba kamar yadda kuke ɗaukan Shehu Inyasin, Shehu Tijjani ba, haka kin a wajen mu ba. Mu matsayin shi ɗaya da sauran malaman musulmi yake duka, bai wuce irin Ahmad bin Hanbali ba, Imam Malik, Ibn Taymiyya, Ibn Khuzaima, irin su Shehu Dan Fodiyo, irin su Nasiruddin Albani, irin su Bin Baz, irin su Usaimin, ka duka bai wuce da matsayin malami ba. Malami da Allah ya gamdakatar, Allah ba shi ilimin da har yau ba a samu wani irinsa a duniya ba, a yadda ake malami ke faɗa, har turawa masu bincike suna faɗa cewa wani mutum ne Allah shi tun daga lokacin shi har yau ba a samu ya sake irin shi ba. Amma ya wuce matsayin malami? Me matsayin malami? Mai yin daidai, mai yin kuskure. Haka mu ba annabi ne a wajen ballan to ai gashi Ibn Taymiyya ya faɗa, to so what? Ibn Taymiyya ya faɗa idan ya dace da abin da ya dace da kanta Qur'ani da sunna da abin da Allah ke sai mu ce na'am alal aini war ra'as, mun ji mun bi. Idan kuma bai dace da wannan ba sai mu aje masa kayansa. Shi ma yayi wasu malaman raddi a nasu maganganun a cikin littafansa. Gashi na ar-raddu alal mantiqi, ar-raddu alal Bakari, ar-raddu a kaza, ga sun littafan shi na raddi. Ina fatan fahimci wannan abun. To amsa da muke wa kan wannan shubaha dan mutane su faɗaka akan wannan lamari, in dai bid'a ce jama'a, sunan da annabi ya sa mata shine dalala ce, sunanta kenan dalala. Annabi ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Nakira, ina fatan fahimta. Wato dukkan wata bata, dukkan wata bid'a annabi ya ce dalala ce. Wata ce wa kulla dalalatin finnar, dukkan wata bata wuta za ta tafi. Sai mu tambayi malaman duka, ita bata ce za a suranta ta a nan ta a nan ta a jefa a wuta, shi mutumin sai aljanna da shi? Ku ba mu amsa. Me amma me yake nufi? Me yin ta yana za shi? Wuta za shi. Kamar hadisin ake cewa ma asfala min al-ka'ba min al-izari fa fin nari. Kai ka sa wanda ya wuce idan sawu, za mu zo karatun ma watakila ko mako mai zuwa. Sai aka je lahira, sai a ce a kawo wandunan shi ɗin a yayyanke, sai a jefa a wuta, shi a wuce da shi aljanna.
Na fata masu me ake nufi? Wanda ke yin aiki shine zai shiga wuta din. Haka mai yin bid'a, abin da annabi ya ce shine wuta zai tafi. Ko mecece bid'a? Duk bid'a da mai ita abin da yake gani fa bauta Allah yake. Ba dan bid'a da yake ganin aikin baban giwa ke, yana ganin hanya ce ta shiga. Da haka jama'a, wajen ta'arifin bid'a ba fa sai an bai cewa shine bid'a tana shiga ayyuka ne na ibadat, itiqad na ibadat. Dan wasu na wuce iyaka, sai aka lura abu na al'ada sai a ce shi ma bid'a ne. Al'amura na adat ba a ce da su bid'a, ko kuma ma'asi ba a ce da su bid'a. Mutumin da ya sha taba suka ce yayi bid'a? Eh, aka kace shi bid'a ba ko? Wannan mai fasiki ne wannan. Ina fatan fahimtar, ya sha taba fasiki ne shi. Ya taɓa wannan ƴan mata a wajen maulidi, shi ma mene? Fasiki ne. Amma sun ce shehu ya gafarta musu. Da haka ku sani, kyakkyawan niyya ba ta mai da mummunan aiki zama mai kyau. Kyakkyawan niyya ba ta da mai aiki mummunan aiki zama mene? Zama mai kyau. Ko kuma ci wani abun ko? Na buga misali da wannan karatun. Sahabbai ne, mun kanta hadisin kuma za mu kanta a cikin kitabun nikahi insha Allah ba da suka zo su uku gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da suka zo ba san da manzon Allah gida ba. Suka tambayi yaya manzon Allah ke ibada. Annabi suka ce mashi, aka ce masa annabi yana bacci a dare, yana yin sallah, watan yi azumi, watan yi kaza. Su kun suka ce mene? Aka ce ka annahum taqalu zalika, kaman sun gare abin yayi karanci. Suka ce to ai aina na hanu min rasulillahi wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Suka ce ina za mu haɗa kanmu da manzon Allah, wannan aikin yayi kaɗan. Amma shi ma abin da ya sa bai yi da yawa ba saboda an gafarta mai zunuban shi ne gaba ɗaya. Mu ko da ba a gafarta mana ba, bai kamata mu da wasa ba. Allah ya sa ba sai suka fita suka yi magana ba a gaban matan manzo Allah suka faɗa. Ɗaya ce amma ana, ya ce shi kam fasumun nahara, zai ta azumi har abada, har kullum ba zai ci abinci ba. In dai da rana ba zai ci abinci ba, azumi zai ta yi. Ɗaya kuma ya ce mene? Shi kuma ba zai taɓa bacci da dare ba. Ɗaya kuma ya ce shi ba zai aure ba, ballantana wata ta ja mai rikicin kawo ce fa ne kawo kaza, zai ta ibada ne. Ina fata kuma ci wani abun. To abin da muke tambaya akan wayannan mutane sahabbai guda uku, me manufofinsu a ɗaukan wannan mataki ɗin? Saɓa wa Allah ko yin ɗa'a ga Allah? Ku bani amsa. Duk an yi dukan ɗa'a ne suka yi wannan abu? Ina fatan suna da kyakkyawan niyya ko kuma mummunan niyya suka yi? Amma bayan sun fita, annabi na zuwa ji labarin yi baki, aka ce ai sun zo kaza da kaza da kaza, kaji kaji ma abin da suka faɗa. Mai manzo Allah ce? Ku kira mun su, a dawo da su. Aka dawo da su, watakila suna murna ma za a ƙara masa wani karatun, za a ƙara wata ibadar, ko ba haka ba? Suna zuwa, annabi ce ku ne kuka ce kaza da kaza? Suka ce ƙwarai ko mu ne ya rasulullahi. Annabi ya ce da su to ni kuma ni ne manzon Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi kowa tsoron Allah, amma ba haka aikin yake ba. Yadda aikin yake, a wani lokacin a dare in yi bacci, wani lokacin ta yi sallah, to haka Allah yake so kenan. Sannan ina azumi wani lokacin, wani lokacin kuma ba zan azumi ba, haka Allah yake so kenan. Sannan kuma ga yanda mata da gisga sun har guda tara. A ƙarshe annabi ya dunkule ce fa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Duk mutumin da ya kyamaci tsarin da na zo da shi, sunna a nan wajen shine manhajuhu sallallahu alaihi wasallama, hadihu alaihi salatu wassalam, shiryar da na zo da ita, irin ibada na zo da ita, irin karatun da na zo da shi, duk wanda ya kyamaci wannan ya ɗauki wani wanda ba shi na zo da shi ba, fa laysa minni, annabi ce ba ni ba shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To su aikin nasu ma fa akwai aya, akwai hadisi akan a ringa qiyamul laili. Kanu qalilan min al-laili ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Duk akwai wayannan.
Ina fatan fahimta. Da hadisi kai siyami siyami da duk akwai, amma duka annabi tunda sun kawo ba irin yadda manzo Allah da shi ba, annabi duk ya haɗa kai buga masa bam gaba ɗaya, ya ce fa man ragiba an sunnati falaysa minni, ba shi ba wannan mutumi din. Kyakkyawan niyya bata gyara masu ba, kuma su sahabbai ne, kuma a ga manzo Allah aka yi. Kuma annabi ya ce da sun tafi suna ci gaba da aikin, aka je lahira ba ruwan shi da shi, ba shi ba su ba shi. To ta yaya za ku yi malamai ku ce wai yau mutum kun tabbatar da abin da yake bid'a ne, wai ku ce za a ba shi lada kuma? To me yasa annabi ya ce za a ba wancan mutanen lada ba su ma? Kun tabbatar da bid'a ne, annabi ya ce wuta za a tafi kuma, sannan ku ce a wai akwai yadda za a ba su lada. Kawai in akwai ɓarɓashin ɗariƙa ne shin kawai ku ga mutane kuma yan ɗariƙa ne kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Kuma ita bid'a in aka fara ta ba ta tsaya waje ɗaya, haka take zari'a ta cigaba da yaɗuwa. Akwai wani misali da sake bugawa, mai yawa wasu ba su ji huɗubar da aka yi ta Juma'a ba. Wa'annan mutanen duk kafiran nan da suke kafirci, kama tun daga kan mushrikai, kama tun daga kan kun wane ne, kama tun daga kan mushrikai da kuma yan bid'a da ke su a musulunci, duka da yawan duk da kyakkyawan niyya suke yi. Ya mai da aikin su mai kyau? Allah ke cewa ladina kafaru, ko me Allah ke cewa ma cikin Suratul Zumar, ko walladina kafaru, me Allah ke cewa ma na'budum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkum bainahum. Me farkon ayan ma? Walladina takhadhu min dunihi ko alihatan ko awliya ko ma na'buduhum illa liyuqarribuna la zulfa. Ai waɗanda suka ɗauki wasu suna bauta wanda ba Allah ba, cewa suke ai bautar da muke waɗannan gumakan, in ba ku gane ba ne, muna yi ne saboda mu ba mu da tsarki, bai kamata tun da ba mu da tsarki mu je wajen Allah ba. Abu ne mai kyau, kaga tunani a zahiri kamar tunani mai kyau, niyya ce mai kyau, bai kamata a je a zama da reni a gaban Allah ba. Da haka sai suka ɗauko, sai duba ce waye mai kyau, sai ga to Lata ɗin nan mutumin kirki ne, Uzzan nan asalin shi mutumin kirki ne, asalin da Lata da Uzza duk sunan mutanen kirki ne, qaumun salihin. Haka Yagusa wa da Nasara duka mutanen kirki ne. Suka ce to bari mu ɗauko su, sai mu biyo ta hannunsu, su kuma sai su kai wajen Allah, sai mu gaya musu, su gaya wa Allah. Haka suka ce. Yanzu wannan niyyar tasu, wancan aiki tun da shirka ne, ya gyara masu wannan aikin nasu? Allah zai ba su lada akan wani abu? To Jahamawa da suke cewa kada a ce Allah na sama, kada a ce Allah yana da ilimi, kada a ce Allah yana da tausayi, kada a ce da shi Ar-Rahmanu, kada a ce da shi Ar-Rahimu, kada a ce da shi Al-Maliku, Al-Azizu, Al-Ghaffaru, kaza, suka ce ba za a ce da Allah yana da wannan sunayen ba, ba kuma za a ce yana da wannan siffofin ba. Me yasa suka faɗi haka? Manufarsu shine tsarkake Allah daga naƙasu. Tsarkake Allah da mene? Daga a naƙasa shi, domin mu 'yan ƙadam naƙasassu ne, muna da nukusani a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To suka ce in ka ce Allah na da hannu, ai yanzu kai dole kana buƙatar hannun. Yanzu da a ce baka da wannan hannun, kana da fama da naƙasu. Haka ne ba? To in ka ce Allah da hannu, kana cewa yanzu ni dole na buƙatar wannan hannun, kai kuma kana dole buƙatar inda ka zauna, wannan cinyoyinka da kaza kaza. To in ka ce Allah na da wannan sifofi da ɗan adam yake da su, sunayen sunan, to shikenan ka naƙasa Allah. Sai ka ce don haka a ce Allah bai da wannan dan mu tsarkake Allah daga naƙasu. To suna da kyakkyawan niyya ko ba su da shi? Da su da masu maulidi sai a girma a san manzan Allah da masu a tsarkake Allah, su a kusa da girman niyya kenan. To amma mai malami suka masu kun suka ce arna ne wanda ya ce Allah ba shi da sunaye, ba shi da sifofi gaba ɗaya, suka ce wannan ba musulmi ba ne. Malamai suka yi rubuta raddi a kansu, ar-raddu alal jahmiyina, ar-raddu ala kaza kaza, aka yi rubuce rubuce a kansu, ba wanda ya ba abin da suke akai. To ku zo da sunan Allah sai kuna yaba mana yan bid'a. Kuma a lokacin da bid'a ta zama abun ma wanda ta ƙara jagwalgwalewa, mata ɗirka ɗirka suna fidda tsiraici, suna fidda tsiraici irin na jahiliya farko. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata, Allah ce wa Allah fa ce wa qarna fi buyutikunna. Mata fa Allah ya ce kada ku ko masallaci, annabi yake cewa fa mace ta yi sallah a gida a lungun ɗakin ta fi mata fa. Annabi ya ce mafi alkhairin mace Shine wadda ba ta ganin maza, ba sa ganinta. Duk wani abin da ke a cikin musulunci kenan. Mafi alkhairin mace kenan, ba ta ganin maza, maza ba sa ganta, ba ta cakuɗe da maza. Sallah ma aka ce ta yi a gida ya fi mata. Allah ce karna fi buyutukunna, ku tabbata a gida, ku daina fita. Wala tabarrajna tabarruj jahiliyyah ula, kada ku yi fita in ta jahiliya farko. Me fita ta jahiliya farko? Shine fita babu sutura in ta musu ta kama tsiraici. Amma wannan ta sa riga da hoton Inyasi, ta matsa ta sun fito nan, ta matsa kwankwasanta ya fito. Sannan ba wannan ba, ta zo tana rawa, tana karkada duwawunta, ana kallo ga maza. Hawa ne ya dunkumi nonon, runguma nonon nata ya makala a gabansa, wannan ya tumbuɗi nono, wannan ta rungumi ne wannan abin. Kai, wannan duk a sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai hakurin ka kawo ta magana wai za ku ce kaza da kaza akan wannan abu. Jahiliya, an zo ana ibda'in jahiliya. To amma duk matsalolin da ke faruwa kan wannan tasamihi ne. Wasu ko sun manta da karatun suka yi na aƙida, ko kuma ba su manta ba, san abin duniya da san yabo da san wasu abubuwa ya ja suna yin wasu abubuwa din. Mai yiwa haka din ne. Ba ma hukunce, ba ma yanke mutane hukuncin abin da ke zukatansu, amma malamih abubuwan da suke suna nuna wasu abubuwa akan haka din. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Da haka mummunan aiki, kyakkyawan aiki, kyakkyawan niyya ba ta gyara shi. Ya kamata mutane san da wannan abun. Wa alaikum salam.
Malam, wai game da maganar gafaran nan da ake cewa matasan nan ana ce musu gafaran nan suna da shi, wai yaran nan magana.
Gafara?
Wai su yi an gafarta musu.
Ai kafirci ne wannan maganar. Ba wanda ke shirka ce, domin nassi ne Allah ce man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu hum ya'lamuna. Allah ya ce ba mai gafarta zunubi sai wane? Sai Allah. Idan ka ce wani na gafarta zunubi, kaman ka ce wani na iya saukar da ruwan sama ne. Shirka ce wannan maganar. Wa aka wa zunubin? Wani ƙato kawai sai gafarta? Allah aka wa zunubin fa. Kawai sai gafarta zunubin da aka wa Allah? To wani raini ya kai wannan? Akwai raini da wuce wannan abin ne? Akwai raini da wuce wannan abu? Kawai kai ne da yaron gidanka, kawai ne fasa maka gilashin mota, sai yaron ce ku je babu komai, na yafe. Eh, akwai zai da wannan magana? In bai sa a kore shi, a ce an kore ka daga gidan ma ba gaba ɗaya ko? Ina fatan fahimta. To za wa aka sabawa? Wannan Inyasin, wannan Inyasin, wannan mutumin suna nan sun lalata cikin ƙauye, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa kaza, da aka kan san su da wannan magana din. Sai zina da mata da shaye-shayen giya da menene. Kana ji wani zindikin ma fa cewa ke wa ko ta yarinya fitsararre ana ce ita Murja Kunya. Wai tunda ta ce tana son Inyasi, to ba ma sai ta tuba, kar ta gyaru, ai kawai aljanna straight, ba wata matsala, shikenan. Kan ma ta gyaru, bai mata fatan gyaru, ai tunda tana son Inyasi. To ƙarya ne jama'a, ba wanda ke gafarta zunubi zan Allah. Duk kuma wanda ya ce wannan gafarta ya zama mushriki, ya shirka da Allah maɗaukakin sarki. Fi rububiyya, huwa shirkun fi rububiyya, shirka ce a rububiyar Allah maɗaukakin sarki. Da haka dole a tashi akan da littafan sunna jama'a. Kun sa abin da ke ba mu takeici ne, wai littafan sunna ma in ka je kana magana da yawa sai ka samu masu da littafi ma ba su san su ba. Malamai wasu ba san ma san su ga a ciwa fa. Mun taɓa da wasu malamai fa na Ahlus sunna, ana magana sai muka ɗauko magana kan littafin Imamul Barbahari, Sharhu Sunna, sai ke ta a shi bai taɓa jin shi ba kuwa, da Allah ya komai da irin shi. Babban malami na sunna kuma na ƙasa bai san littafin Barbahari ba. Mu da duk a islamiyya yara sun iya. Kitabut Tauhid za mu sa na Ibn Khuzaima, muka ce ɗalibai sai har yanzu ba wanda ya samu kwafi ɗaya, kwafi ɗaya na Kitabu ta Ibn Khuzaima. Haka a shari'a ta Imam al-Ajurri mun je muna muqarana nusakh, har Kano muka tafi ne masu ce halaku daga Zaria ko mutanen Albani ko, muka ce mu ne fa kam yan Albani kam. Sai ka ji ka zama malami ya sa Riyadu Salihina, musamman Ɗariƙo Salihin, wanda ya sa Ɗariƙo Salihina, duk mun yadda addinin musulunci ne, a duk yana ga cin addini, yana ga karwata, amma akwai al'aham. Wai shi ba zai sa Kitabu Tauhid Ibn Abdul Wahhab ba saboda wai kai kawo rikici. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wala quwwata illa billah. Wace irin masifa ce wani abun? Wace irin ridda ce wannan kenan?
A ce malami ahli sunna wai bai zai sa Kitabu Tauhidi ba, wai kada yan ɗariƙa su jawo shi? Ko kuma wani saurayi zai sa Kitabu Tauhidi ko Kashifu Shubahati, shugaban ƙungiya ce bai yadda ba, a cire, muna zaune lafiya da mutanen nan. Wannan duk ba duk suna nan misalai na ga muku wani wani waje kaza waje kaza, saboda an lalace gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Da haka malamai, ku matasa, abin da ke cewa shine kamar da malamai ke ce ku ne hope din, amma kan ku lalace ku zama yan yawon wa'azi, kuma yan yawon maula, yan hada connection da gwamna, hada connection da wane ne, je ka kana da alaka da wane, ai wane ma mutumi na ne. Ka bata lokacin ka akan wannan. Ku tsaya ku yi karatu ne, yan uwa musulmi. Matasa, ku tsaya ku yi karatu, ku aje gaya, ku ci lokaci. Shi karatu lokaci kake bai sai ka iya, kuma ku je ku karantar da mutane, kuma ku koyi sana'a, don kada wani zama yana da iko a wuyanka. In yunwa ta dame ka, iyalin ka suka shiga fatara, dole za ka sassauta wasu abubuwa. In kuma san shiga da irin ta manyan kuɗi da manyan malamai su ba, duk sai ka cancanza fatawa kai ma. Allah shi kyauta. To malam cewa mahallu idza mina alai iftitan wal igtiraru, idan an amince mutum ba zai fitinu ba zai rudu ba, to ya halasta a yabe shi a gabansa. Amma in an san zai rudu, to da Allah ku ƙyale shi. Annabi ya ce kakka yanka. Wani mutum ya taɓa yaban dan uwansa a gabansa, wani ai ba dama akwai kiyamul layl, sai annabi ya ce zabahata akhika aw zabahata akhaka bi ghairi sikin, ka yanka dan uwanka ba takobi, ba ta roƙa ba, amma ka yanka shi, ka yanka mai wuya. Albani ya kawo cikin hadisi ne a cikin silsila, sai ya inganta hadisin kuma. Allah samu dace. Sai mallan cewa fihi, a cikin wannan hadisi, ma tubi'a alaihi al-insanu min bashariya, akwai kantar da cewa dan adam an gina shi akan siffofi na dan adantaka, hatta ya hamiluhul gadabu ala irtikabi khilafil aula, har za ta iya kai ga mutum ya aikata wani abu yake sabanin abin da ya kamata, domin shi dan adam ne. In dai mutum ɗan adam, ina yawan faɗa wani magana lokacin da muka ɗauko magana ana cewa muna tsarkake Albani, muna nuna Albani baya kuskure, ce a ba haka ba ne. Albani sunan shi ɗan adam, mutum. To in ko kana jin Hausa, ka san karatu, kuma ka ce wani mutum ne, to ka ba shi sifar da ya dace da shi kenan. Zai daidai, zai kuskure, zai kaza, zai fushi, zai farin ciki. Ina fatan fahimci wani abu. To dan adam, in dai dan adam ne, to ba za ka gushe kana samun shi da kuskure ba, har da fushi, har kuma abin da ma bai kamata ba. Walakin al-fadila fi dini yasra'u rujua ila al-aula, sai dai mutumin da yake da falala addini, to idan ya fada kuskuren yana marmaza ya koma zuwa ga abin da shine dace. Ka kauli ta'ala, kamar faɗin Allah cewa innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, lalle wanda suke da tsoron Allah, idan wani ɓangare na karantawa ko aikin shaidan ya shafe su, tadhakkaru, sai su maza su tuna, fa idahum mubsirun, sai ga sun dawo cikin hayyacin su. Ina fatan fahimci wannan bambancin mutanen kirki kenan da sauran mutanen banza. Wa fihi hayu, a cikin hadisin akwai anna ghayran nabi sallallahu alaihi wasallam walau balaga min al-fadl gaya laysa bi ma'sumi, cewa wannan karatu da kanta da mun cewa in dai mutum ba annabi ba ne, kaga na sha faɗa wannan magana, in dai ba na duk yanda kai kwalkwalwa, to ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure. Ina fatan fahimta. Da haka a imma na yan Shi'a, Musa Kazim ne, wane ne, Muhammad Jafir Bakir, wane, dukkan suna kuskure don mutane ne. Ali dan Abi Talib, Abubakar, Umar, Usman, dukkan za su iya samu suna yin kuskure, kuma ga sanan burjik a cikin Qur'ani da Sunna. Allah shi kyauta. Sai malam sai ke cewa kuskure fa muka ce fa kawai ne taking advantage akan wannan magana din, amma su sahabbai Allah ya ce da radiyallahu anhum wa radu an, su sun ga sun wuce sun sha. Sai ya ce wa fihi anna ghadaba an wa fi istibabu su'al al-istighfari wa tahallul min al-mazlumi. Wannan kuma na kantar da mu cewa musahabbi ne idan ka zalunci mutum ka roƙe shi gafara, sannan kuma ka nemi yafe maka. Wannan nassin hadisi na muke cewa wa jama'a kada mu je lahira wanda ya kasance ina da wani zalunci da ne masa ya zo a gyara ana. Duk wanda ya zama yana dan uwa da ya san ya zalunta, su warware tun a nan kafin a je inda ba zinare ba azurfa ba nara ba naira ba dala ba kuɗi. To ka nemi dan uwanka ka ware in ka san ka ci zalun mutum, ka warware tun a nan. Daga cikin mafi zali shine zubar da mutuncin dan uwanka. Yana ga cikin mafi zalunci. Annabi ce inna arbar riba irdul mar'il muslim. Daga cikin abin da ya fi a riba, kilas da ya fi kowanne zafi shine mutuncin dan uwa musulmi, ka zubar da mutuncinsa.
To tun yanzu ka je ka yaye masa, ka ci kuɗinsa ne, ka ci da sunan shi ko ci da sunan mutum ka yi, ka je ai mu ne suwana suwana, alan ba ku ne suwana suwana ɗin ba, aka yi wani abu ka je ka danne bai sani ba. To yanzu ka je ka maimai da kuɗin shi kuma ka roƙe shi gafara. Kar ka ce wallahi wannan dan mun dan wani abu da Allah dai tsakanin mu da kai akwai ɗalibin ne maka yafe maka, ai bai san ka abin ya maka mai kai mai ba. Ya ce na je ina an so kuɗi da sunanka, ko na an so da sunanku, ko na an so kwangila da sunanku, na yi kaza da kaza, to ga kayanku, a bar maku kayanku ko to ga kayanku, a bar maku kayanku, sannan kuma a yafe mana. Hali na ɗan anantaka, in baka haka wallahi sai ka bi ranar kiyama, ba tsira a cikin haƙƙin mutane. Allah shi kyauta. Eh, wa fi sai ce annan man gadiba ala sahibihi nasabahu ila abi, cewa idan kai fushi akan dan uwanka kar ka kira sunansa, ka danganta zuwa ga babansa au jaddi ko kakansa, wa lam yusammihi bismi, ba zai kira sunansa ba. Wa zalika min qawli Abi Bakr lamma jaa wa huwa ghadban, yana ga cin magana Abubakar da ya zo lokacin a fusace, min Umar da ke ce Umar kana baini wa baina Ibn Khattab, tsakaina da dan Khattab, bai ce baini wa baina Umar ba. Ina fatan fahimta. Wa lokacin sai ka son saboda sunan kada ya ƙara hasalo da kai. Falam yadhkurhu bismihi wa nadhiru qawluhu ta qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa illa in kana ibn Abi Talib yuridu an yankiha ibnatahum. Lokacin wata matsala ce mun kanta a baya, mala ya kanta wancan kitabu salati, cewa Abi Aliyu dan Abi Talib ne ya je yana neman aure, zai ana na Fadima kishiya. Kun fahimta? Zai na Fadima kishiya, kuma kishiyar musulma ce amma 'yar gidan Abu Jahal. To za a yi wannan gami kuwa da 'yar gidan Abu Jahal da 'yar gidan Muhammadu Rasulullahi? Kuma dama ma ana cewa manzon Allah wai in an taba yan shi baya fushi. Fadima ta ce ya Rasulullahi, gashin dama an ce baka fushi akan ƴaƴanka da kaza da kaza kaza, gaji abin da Aliyu zai yi. Kina nabi ya ce a ba zai a haɗa 'yar gidan annabin Allah da 'yar gidan maƙiyin Allah aduwullahi ba, sai dai Aliyu ya zaɓa. In ya ga ya zaɓe ya saki abin nan, ya aure 'yar gidan Abu Jahal, to ya rabu da 'yar gidan Rasulullahi. To don nan aka soke Aliyu sai ya fasa auren 'yar gidan Abu Jahal ɗin, tare da musulma ce ta ce aure, ba a ce aka kafara ba ce, amma gamin ne fa ana kallo nan fa uban ke shaƙe ubana, kaga akwai matsala. Allah shi kyauta. Wa fi anna rukbata laysa aura, wannan kuma na cewa gwiwa ashe ba al'aura bace, abin da ke sama shine al'aura din. Allah samu dace. Lokaci ya kure, za mu ja burki a nan, sai Allah kai mako na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da farkash karatun bai ɗauka ba na manta. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.